Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan wasan ƙwallon kwandon mata gagarumar kyauta ta kuɗi kuma har da lambar girmama ta UN sakamakon nasarar da suka yi. Kamfanin Orano mallakin Faransa ya ce har yanzu hukumomin Nijar na tsare da babban jami'in shi a ofishin hukumar leƙen asirin ƙasar. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi amai ta lashe kan shirin ta na mayar da martani game da harajin Trump da ya lafta wasu kayayyaki da Turan ke shigarwa Amurka. Ga labaran yadda suke. Gwamnatin Najeriya ta yi wa 'yan wasan ƙwallon kwando mata na ƙasar D'Tigress tarba na musamman tare da girmama su da ba su kyautuka masu yawa bisa nasarar da suka samu na lashe gasar cin kofin ƙwallon kwandon na mata a nahiyar Afirka. Cikin kyautukan da suka samu har da lambar girmamawa na ƙasa wato UN da kuma kyautar tsabar kuɗi dalar Amurka 100,000 da kuma gidaje a Abuja. Wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ya haɗa mana wannan rahoto.
OON National Honors for team, $100,000 US for each player, one flat each for players, coach and technical.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima kenan yake sanar da kyautukan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya baiwa 'yan wasan, wanda suka hada da dalar Amurka 100,000, gida da kuma lambar yabo na OON ga kowace 'yar wasa. Kaftin ɗin 'yan wasan Najeriya Ami Okonko ta yi godiya da irin karrama su da aka yi da kuma godiya da damar da suka samu na wakiltar ƙasarsu.
I just want to say on the behalf of the D'Tigress that we are so, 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 so thankful to be here today. I'm thankful that we get to represent our country.
Ita ma mai horar da 'yan wasan Rena Wakama ta shaida cewa wannan nasara da kyautukan da suka samu zai canza rayuwar 'yan wasan da su baki ɗaya.
This is life changing for some of these girls, life changing for us, and this is what we need.
Babban mai horar da club ɗin mata na wasan kwando na Abuja, Coach Emmanuel Oda, ya shaida cewa
Kai, daɗi muke ji wallahi. Kaga yadda yaran da suka ji daɗi. So godiya muke sosai da shugaban kasa da wannan tunanin da yi.
Shugaban hukumar wasanni na ƙasa Shehu Dikko ya bayyana cewa
Inda ba dan abin da shugaban kasa ke mana ba, yana mara mana baya da yake ba, wannan abin ba zai yi ba.
Shi ma Coach Mansur Abdullahi da ke sharhi kan harkan wasanni ya bayyana cewa
Duk mutumin da ya jajirce akan abin da ke akwai sakamako. Wayannan yara sun ma kansu, sun ma kuma ƙasa Najeriya.
Wannan na zuwa ne ba a wuce mako guda da su ma 'yan wasan Super Falcons suka lashe gasar ƙwallon ƙafan mata na nahiyar Afirka. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To tsaffin sojojin da suka yi ajiye aiki don raɗin kansu a Najeriya sun fito zanga-zangar lumana jiya Litinin Abuja, babban birnin ƙasar, domin neman gwamnati ta biya su hakkokinsu. Yayin zanga-zangar tsaffin sojojin su toshe kafar shiga ma'aikatar kuɗi ta Najeriya don nuna rashin jin daɗi kan bin kiyansu hakkokinsu. Zanga-zanga ta safiyar jiya Litinin na zuwa ne 'yan kwanaki bayan makamanciyarta da tsaffin jami'an 'yan sanda suka yi kan hakkokinsu. Kamfanin haƙar ma'adanin uranium mallakin Faransa Orano ya bayyana cewa har yanzu mahukunta a jamhuriyar Nijar na ci gaba da tsare tsofan daraktan kamfanin a ofishin leƙen asiri na hukumar. Ranar 5 ga watan Mayun da ya gabata jami'an hukumar DGDSA suka kaddamar da bincike a ofishin na Orano da ke birnin Yamai, a daidai lokacin da dangantaka ta yi tsami tsakanin Nijar da tsohuwar ƙasar da ta yi mata mulkin mallaka wato Faransa. Orano ya ce tun daga wancan lokacin har wa yau jami'in nata na hannun jami'an hukumar leƙen asiri. To a jamhuriyar ta Nijar dai tun a jiya ne masu gidajen biredi suka tsunduma yajin aiki na tsawon kwanaki 2 domin nuna fushinsu a game da sabbin ka'idoji da gwamnati ta kindayawa masu gidajen biredin a ƙasar. Ka misali na gaba da ci labarin.
Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka dai ya biyo bayan binciken da hukumar da ke kula da ingancin kayayyaki da ake sarrafawa a Nijar ta yi, inda ta bankaɗo irin ha'incin da ake wajen sarrafa burodi a birnin Yamai. Binciken ya nuna cewar cikin gidajen biredi 114, biyar ne kaɗai suka cika ƙa'idojin da ake buƙata, abin da ya sa gwamnati ta bijiro da wata doka ta tsara aikin sarrafa biredi a ƙasar. Muhammadu Hassan ne magatakardar ƙungiyar masu sarrafa biredi ta Nijar, Ya bayyana mana dalilansu na shiga wannan yajin aiki.
Gwamnati ya ga burodi yauni bai kai ba, amma ya mance da bai tsaida kuɗin fulawa ba. Yau in ya tsaida mana kuɗin fulawa daidai muka zamna, sai a zamna a gyara kuɗin burodi, amma bai yi wannan ba.
Biredi dai na ɗaya daga cikin abincin da mazauna birnin Yamai ke amfani da shi wajen karin kumallo. To kowane tasiri wannan yajin aiki ya yi musamman ga masu sana'ar sai da shayi? Ga abin da shugaban ƙungiyar masu sai da shayi a Nijar, Malam Dauda Tankama, ke cewa.
Masu shayi suna nan babu biredi, amma wasu suna da biredi, wasu kuma ba su da biredi.
Batun rashin tsafta na ɗaya daga cikin abin da ya ja hankalin ƙungiyar kare haƙƙin masu sayayya ta Nijar, don haka ne ma Mamman Nura, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar, ya fatan ganin an sulhunta tsakanin ɓangarorin biyu.
Yajin aiki ba mafita ba ce, a samu sulhu ba bisa tsafta ba. Ƙa'idodin tsafta ko kai wane ne ko ina kake, dole sai ka bi su.
Ƙungiyar masu gidajen biredi dai ta Nijar ta sha alwashin tsunduma yajin aikin sai baba ta gani idan har gwamnati bata janye wannan ƙudurin doka ba. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.